Tambaya ta ita ce malam, ina da miji, koyaushe idan na kusance shi sai ce ƙaiƙayi yana damunsa, amma idan shi ne ke buƙata sai ya zo. Malam, haka na ci gaba da haƙuri da shi a haka. Haka sai ya zo ya ce wa zai ƙara aure, ni kuma sai na fara tunanin zalunci ne. Malam, da Allah a bani shawara zan yi.
Me alaka wannan aure ne zai zance? Zance ne abin da ya shafi kaikan ku je asibiti kai da shi. Ana samun haka kaikai ne. Ku je a duba, ba haka zai cuce ku, kaikai na. Wani zai aure shi a ce tunda ba ya ce kaikai kuma shi ya kasa yin wani aure. Ka ci da adalci.
A to malam, bai je ya samu lafiya ba sai kuma sai aure.
Su je su yi aure. A ya je kaikan da ita ta farko ta samu sauƙi. Ita ma ta samu sauƙi ne. Kuma wani ya shafi ta ita.
A to malam, ai
Ita na alkali?
A ai ba alƙalanci ba ne, wancan bai gyaru ba za a je wani.
Ita shine wa zai hukunci?
A yanzu ba hukunci ta yi ba.
To ai me take so?
Ta so a warke sannan a yi aure.
A warke shine hukuncin. A warke ita ne za ta yi hukunci, na wanta da sha. Ita ta yi ƙoƙari ta samu sauƙi mana.
Malam, ta ce tana ganin akwai kamar akwai zalunci a cikin al'amuran.
Zalunci sai ta yi hukunci. Abin da ya sa kenan mata suke rigima da mutane. In ka ga miji ya fara mana take-take ya gaji da ita ne. Ta yi hankura a ji asibiti su samu sauƙi, ta yi banza da shi kamar da bai hace shi ba, je a wurinsa. Ke dai ki mai da kanki mace mai tsafta mai biyayya, wallahi zai nemo a shana zai ke ta fitila yana neman ki. Da kake shi zai neme ki. Amma yanzu ba kwa zaman lafiya. Ya ce kai kai ne shi bai tafi asibiti kai ba ku gyara ba. Ije zuba da kai kan can ma mai na ranka da wannan zancen ba zai fahimce ki ba. Kishi za a ce kina yi. Ki ƙoƙari lalashe ku je asibiti a gyara wannan jikin ku tukun. Sha bari aurensa tunda aurensa ba haram ba ne. Kadda abin da ya maki ke ce za ki rama. Shi ki rasa aurenki ko ku zama zaman jahannam ba kwa son juna ku cutu. Abin da nake maki nasiya ai ƙoƙari a gan cewa kun je asibiti a gyara mu. Je aurensa.
Sannan a auren kenan.
Ita ba ta ba ta da iko a kansa. Su dai ta warke shi mai warke.
Na'am.
Shi na abin da za ta iya yi. Tunda auren ba haram ba na gunsa.
Kila tana tausayin amaryan za ta zo ne wala.
Ta fara tausaya kanta. Kawai kallon kishi kan sa a kawo wani ɓangaren a sa wace ɓangaren katanga.
Na'am.
Yanzu yau namiji yake cewa akwai kaikai mara kaikai ya ci auren da ya taso ake wannan. Me yasa ba za su nemi maganin cincin ba? Tun da yana sa aure abin da nake masa shi ya ta fito cikin wannan harkar aurensa. Ta nemi su samu lafiya kuma ta roki Allah ya kwanta mata hankali a gama auren lafiya. Shi kuma in dai yana sai aure ne don i cuce ta ko i kauce mata, wala Allah yana jiransa. Saboda su mata amana ne. Amana ne. Wulaƙanta su ka jira abin da Allah zai yi.
Subhanallah.
Na'am.